Anan an fassara cewa hisabin da Ubangiji zai yi wa mu'minai daga lokacin da zai fara yin hisabi har zuwa mu'minai su shiga aljanna su zauna, duka bai wuce awa 2 ko 3 ba. Misali, kamar daga safiya zuwa waqtul maqil. Me ake cewa maqil ɗin nan? Zuwa rana ta zuwa 12, ƙarfe 12 na rana, wannan lokacin, eh? To, zuwa waqtul maqil ɗin nan ne na lokacin hantsi ko? To, lokacin hantsi, daga safe zuwa lokacin hantsi, daga wannan lokacin, eh? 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 To, ga wanda ya ce hantsi duha ne ake cewa hantsi, duha shine hantsi. Almaqil ɗin nan ba duha bane. Almaqil, maqil ɗin nan ƙarfe 12, lokacin da rana za ta yi zafi. In kana aikin gona ma an ce ka bari ka huta, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa qilu fa inna shayatin la taqil, wato ku huta, ku zo ku samu baccin maqil ɗin nan, domin shaidanu wannan lokacin shine za su tashi su fara barna. To, Ubangiji lokacin hisabinsa daga safiyan gari, masalan wayewan gari, zuwa lokaci 12 ɗin nan, wannan lokaci kankanin nan Allah zai yi hisabi wa bayinsa gabaki ɗaya, na aljanna su shiga aljanna, na wuta kuma su shiga wuta. Na rana tsaka, to shine maqil ɗin ko? To, rana tsaka, sai ina wani abu yake rana tsaka. To, izuwa rana tsakan nan Ubangiji zai gama hisabinsa ko.